Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ni ma na gane bayani naka akwai soyayya. Komai nisan jefa ƙasa za shi kayo dubayya. Fata na kar ka sake da riƙe ni da kyan halayya. Duk sanda na zo zan faɗi, tare ni da kyawun niyya. Kai mun soyayya, ni ma kuma za na riƙe ka amana ne ta biyayya. Ban ma jayayya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin. Shirin nan, shiri abin alfaharinku, shiri ɗaya tilo wanda yake kawo muku labarurruka na abubuwan da suka faru da ku a kowane lokaci, musamman ma ɓangaren da ya shafi soyayya irin dai na wannan zamani. Wataran a yi farin ciki, wataran kuma a yi nishaɗi. To, kafin mu tsunduma cikin shirin, mai sauraro, bari mu karanto muku saƙonnin da kuka aiko a kan labarin da ya gabata.
Saƙonmu na farko a wannan rana ya fito ne daga Muhammad Bello, wato Mr. B, inda ya ce, "Assalamu alaikum. Da farko ina yi wa 'yan White Blood gaisuwa da fatan kowa yana lafiya. Allah ya taimaka. Malama Nafisa, gaskiya bai kamata ki koma masa ba, don wata rana fa idan ya samu wata zai iya barinki. Duk wanda zai iya cin amanar ki tare da ƙawarki, to ni a ganina ba mutumin da zaki iya yarda da shi bane. Allah ya saka miki abin da suka yi miki, kuma Allah ya baki wanda ya fi shi." Amina Amin ta ce, "Wallahi Abdul kafiya surutu, ke kuma Nafisa Allah ya baki wanda ya fi shi." Fatima Ummi Abdullah ta ce, "A'a, kar ki yarda da shi, sabida ko a gaba idan ya ga wata haka zai yi miki. Amma kuma to ki bawa Allah zaɓi kawai, in shi alkhairi ne to Allah ya ƙara miki son shi, idan kuma ba alkhairi ba ne to Allah ya cire miki shi a zuciyarki." Khadija Zango ta ce, "Assalam, wannan sai dai ki nemi zaɓi wajen Ubangiji, idan da alkhairi a ciki sai ki ga ya zo da sauƙi." Saudat Muhammad ta ce, "Ai kawai ki haƙura da shi, Allah ya zaɓa miki wanda ya fi shi, domin ko da kin aure shi idan ya ga ƙawarki to fa aura zai yi." Salam, Malama Nafisa, ni shawara ta a nan shine, ya kamata ki koma wurin samarinki na baya da kika bari kafin ki samu Ahmad, don na tabbata akwai su, don an ce waiwaye adon tafiya, ko ke ma kin yaudari wani kafin Ahmad ɗin, sako daga Murtala Kunya. Zainab Haruna ta ce, "Tab, lallai idan kika koma aikin ƙwara kanki, ai ni kawai abin da zan ce miki shine ki rabu da shi kawai, don ba mai alkhairi ba ne. Allah ya baki wanda ya fi shi komai, kuma Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi, amin." Firdausu Sule ta ce, "Masha Allah, ina muku fatan alkhairi. A gaskiya muna jin daɗin wannan tashar domin kuna faɗakar da mu kuma kuna nishaɗantar da mu. Allah ya ƙara basira ya bar zumunci, amin. Amma fato hakan na faruwa da dama sosai. Idan an binciki cin amanar ƙawa da ƙawa ba abin mamaki ba ne, domin ana yin hakan sosai. Ke dai kawai ki ci gaba da addu'a, Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi, amin." Huzaifa Yusuf ya ce, "Ni ban da shawara, kawai sai dai na ce Allah ya shirya mu baki ɗaya, amin." Sako na gaba ya ce, "Salam ya ke ‘yar uwata, suna na Rahimatu. Shawarar da zan baki shine, ki rabu da shi kawai. Irin wannan mijin ko da kin aure shi, idan har ya haɗu da ƙawarki zai iya neman ta, sannan ya rinƙa wulaƙanta ki. Ya ke ‘yar uwata, ki ci gaba da addu'a, babu abin da ya gagara Allah, shine zai fito miki da miji na gari. Bisalam." Zainab ta ce, "Nafisat, kada ki karaya, kuma kada ki juya masa baya, tunda har yayi nadama, tunda so ai ba ƙarya bane. Ita kuma ki bata da kunyarta, idan halinta ne za ta yi a inda za ta gane shayi ruwa ne. A ƙarshe nake cewa ki ci gaba da addu'a, idan tarayyarki da shi alkhairi ne Allah ya tabbatar miki, idan kuma babu Allah ya baki wanda ya fi shi alkhairi. Momi Z, ina miki fatan alkhairi da duk wani ma'aikaci na White Blood." Saƙonmu na ƙarshe a wannan rana ya fito ne daga Zainab Abubakar, inda ta ce, "Allah sarki Nafisa, Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi." To iyakacin saƙonnin da za mu iya ɗauka kenan a wannan lokaci. Masu fatan alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya bar zumunci. Kuma ga dukkan mai son ya turo man da labarinsa zai iya tuntuɓar mu a lambar da aka saba bayarwa, wato 09028244111. Sai mun ji daga gare ku.
To, barkanmu da dawowa. Yau za ku ji shirin na daban. Yau ba wani surutu da zan yi, kar a ce na cika kauɗi da yawa. Ƙwarai kuwa, yau kai tsaye zan shiga labarin. Kawai ka duba labarin sai ka yi mana comment ba mu saƙo, ka ba da shawara a kan labarin. Kuma wannan lambar ce fa, 09028244111. Bari in maimaita da Turanci: 09028244111. Kar a ƙara cewa na faɗa haushin kare. Kamar yadda na gaya muku, yau labarin namu ba suna, ba gari, mu kuma fatanmu ku yi duba a kai saboda wacce ta aiko mana labarin ta buƙaci dan Allah, dan Annabi, kar mu ambata sunanta, kuma mu ma mun ɗau alƙawari. Eh? Na san kuma ai za ku so a yi haka ko? Saboda ai kun san ko wani abubuwan suna buƙatar sirri, ko kuwa? Ni ma na san za ku gyaɗa kai. Ni dai ina tare da saurayina, muna soyayya tsawon shekara 5, soyayya mai cike da ƙawa da nishaɗi. Na jima ina tare da shi domin tun ina yarinya ban ma san meye son ba. Har ta kai ta kawo ina gane so irin na ɗan uwa, haka zalika ina gane so irin na neman aure. Har ta kai ni da shi an sa mana rana, sai aka ɗauke ni aka kai ni wani garin na ‘yan uwana. Wannan dalilin ya sa mamansa ta nuna sam ba zai taɓa aure na ba, saboda wai na yi nesa da su. Sai mamana ta ce, to, tun da haka ne, shi ya dawo inda muke, mamata za ta ɗau dukkanin wata ɗawainiya ta biki, musamman ma abin da zai kashe har a gama bikina. Wannan ya ja cece-kuce, har mamansa ta ce wai an nuna mata fifikon arziki. Nan mahaifiyarsa ta ja tunga kan ba yanda za a yi ma ya aure ni, matuƙar ita ce mahaifiyata. Babu irin barazana da zagi da bata masa ba a kaina, kai ƙarshe ma har tsinuwa sai da ta masa, wanda ni a tunanina shi ne silar komai, shi ne silar duk wani matsaltsaloli da muke tare da shi a halin yanzu. Bayan an yi aurenmu ba tare da sa hannun mahaifiyarsa ba, wanda sisinta bata shiga cikin auren ɗanta ba. Kai, hasali ma har sai da ta bar gidan mahaifinsa, daga baya dai aka sasanta ta dawo. Kakarsa ita ta yi masa komai a mazaunin uwa, ma'ana duk wani abu da uwa take ɗaukan ɗawainiya ita ce ta yi shi. Bayan aurenmu da shi da ‘yan watanni gaba ɗaya ya canza min, ƙaramin abu sai ya ja mana faɗa, magana kam sai mu shafe tsawon lokuta ba tare da mun yi ta ba, sai dai ni na zo na masa magana. Kai a taƙaice dai babu wani wulaƙanci da ban sha shi ba a gunsa. A ɓangare guda kuwa kaf danginsa ba ma magana da su, babu wacce za ta zo inda nake ballantana ma har ta iya yin magana da ni, wai duka suna goyon bayan mahaifiyarsa. To, a ƙarshe dai sai Allah ya azurta mu da samun ƙaruwa, sai mamana ta ce to ya kamata na zo gida wanka. To a nan fa mamansa ta tubure kan cewa ba za a ɗau jikanta a kai shi wani gurin ba, domin kawai tana neman tashin hankali. Sai mamana ta ce na zauna, haka dai lokaci ya ci gaba da garawa cikin tashin hankali a rayuwata. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya babu daɗi, rayuwa kuwa tafe take da ƙalubale. A haka dai na ƙara samun wani cikin kana na haifi santaleliyar yarinya. Daga nan fa aka ƙara yin maganar in tafi gida. Mahaifiyarsa ta ƙara dagewa, amma duk da haka a hakan na tafi gida ba tare da umarninta ko a ce yardarta ba. Bayan komawa ta gida da ‘yan watanni, kawai lokacin sai na ga status ɗin mijina ya ɗaura hotuna na wanda na tura masa, hotuna kuma wanda suke shiga ce na ta ƙananun kaya. Nan na gaya masa cewa ya kamata ya cire su, sai ya ce mini wai shi ba shi ya sa ba, domin ma shi ai bai iya ba, shi abokinsa ne ya saka. Hakan ya sa na samu abokin nasa ta hanyar waya na sanar masa, inda abokin nasa ya ce ba matsala zai tuntuɓe shi. Da ya je abokin nasa ya same shi, sai ya ce masa, wane ka yi haƙuri, domin ita dama rayuwa haka take, ta gaji haƙuri, domin ita wannan yarinyar da ka gani, kar ka damu da ita, domin tana ganin cewa ta sami canjin gari, sun yi kuɗi, sun fi ƙarfinka, ba yanda za ka yi da su. Wannan ya sa mijin nawa Tsabar haushi ne ko zigar da abokin nasa ya masa, sai ya sa kwatsam sai ya ƙara ɗaura wasu hotuna. Hakan ya ja abin ya zo min daidai ƙashi. Daga nan kwatsam sai ya aiko min da takardar saki ba tare da na yi aune ba, duk fa kawai don akan wannan hoton da ya ɗaura. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Cikin wata ɗaya da ‘yan kwanaki sai na samu wani saurayi a inda nake. Har muka ɗan fara soyayya, mai sauraro, duk fa da wai ban gama idda ba. Wannan shine kuskuren da na san na tafka. Shi kuma mijin na, ko in ce tsohon mijin na, bai taɓa yi min magana ba ko da kuwa ta hanyar waya. Daga baya sai muka rabu da wancan saurayin da nake tare da shi, sai kuma abokinsa ya shigo, ma'ana ya zo ya nuna yana sona. Amma fa ba ina nufin ɗaya abokin nasa wanda ya ziga shi ba, wani ne daban, domin ni kaina ma ban iya gane shi ba har sai da ya min bayani. Haka soyayya dai ta ɗan fara tafiya tsakaninmu da abokin nasa, duk fa wai a hakan ban gama idda ba. A haka tafiya ta ringa tafiya, rana guda kawai sai na ji wani labari mummuna, ƙanwata ta kira ni a waya ta ce min wai an maida aurena. Abin da ya yi matuƙar tasan min da hankali, amma ba yanda zan yi. Haka na tashi na je na samu mamata nake gaya mata. Ba abin da mamata ta ce min sama da ki yi haƙuri. Inda a nan ma na ƙara tashi na tinkari mahaifina, domin a lokacin mamana da mahaifina ba sa tare. Shi ma kalma ɗaya ya ce min ki yi haƙuri, duk da dai mahaifina baya ƙaunar ɓacin raina. A ƙarshe haka ne haƙuri na koma gidansa da zama, duk da ina son wannan abokin nasa, soyayyarsa mako mai ƙarfi. A haka na ci gaba da rayuwa tare da shi. Bayan wasu ‘yan lokuta da koma ta gidan, sai komai ya canza, inda mijin nawa sai ya koma suka sasanta da mahaifiyarsa, yayin da ni kuma ya bar ni suka ringa gasa min aya a hannu iri daban-daban, rayuwa gaba ɗaya ta yi min ɗaci. Mai sauraro, ko kun san me yake faruwa? Gaba ɗaya na tsani jin muryarsa. A ta ɓangare guda kuma ina yawan yin waya da tsohon saurayina, ko in ce saurayin da na fi ƙauna kuma nake fatan duk ranar da na kashe aurena zan fito na aure shi. Wannan ya ja cewa aka gano ina waya da shi, haka ya sa aka kama shi, aka kai shi ƙara, kuma aka kulle shi aka tozarta shi. Daga wannan lokacin ya rabu da ni, ya daina tuntuɓata, ni ma na ɗan ja baya da shi, duk da fa danne zuciyata ne. Rayuwa haka ta ci gaba da tafiya cikin yanayi na rashin jin daɗi da ɓacin rai. Ƙarshe dai na fara tunanin in kashe kaina. Har na fara yin ƙoƙarin zuwa shaguna daban-daban domin neman maganin ɓera. Mai sauraro, Allah ne ya yi kawai har yanzu nake raye, kuma wallahi, wallahi har yau ba na ƙaunarsa, ba na son mai sansa ta kowane hali. Shin wace iriyar shawara za ku ba? Domin fa mahaifiyata da yayana sun tabbatar min da cewa matuƙar na kashe aurena to ba za su taɓa zama tare da ni ba. Ƙarshe ma dai sun tabbatar min da cewa in nemi wani gurin amman ba gidanmu ba. Inda kuma a ɓangare guda ina matuƙar ƙaunar saurayin nan na, duk da fa a yanzu ba ma tare da shi. Ina neman shawarar don Allah al'ummar musulmi ku bani shawara ya zan yi kada ƙarshe in zo in zamo sanadiyar lalata rayuwar wasu a rayuwa. Na gode, na gode, ina miƙa saƙon gaisuwata ga wannan tasha ta White Blood Multimedia tare da kuma Anti Mai Agogo. Ina sauraron ku.
Zancen da kayo tunani na bai sauya mun ba. Komai ka faɗa na san ba za ka yi mun wasa ba. Madubin duba. Sauya mun riba. In dai da akwai kamuradi na ba zai cutu ba.
Madalla, barkanmu da dawowa cikin wannan ƙayataccen shiri. Mai sauraro, wai fa kaji, ni fa kawai da na ji labarin nan ma sai na ji zuciyata ta buga daram. Kamar fa yadda ake yi fa, in ga gashi ana ta soke-soke, ana soka wannan, ana ba wannan guba, kuma ita ma to gashi ita ƙarshe ma yanzu kanta za ta kashe. Wannan ɗaya ce da take sauraron mu a koda yaushe, don haka ‘yar uwarmu ce ta kusa, ya kamata mu ba ta shawara, mu taimake ta, mu taimaki rayuwarta. Na gode. Ni dai a nan Nake ce muku ni ne Abdulkarim Ibrahim Isaac Sallari. Na yi can.
Baki amana ta so mai soyayya, ni da ke mun dace, to karki guje ni.